Shugaban ɗaliban Najeriya ya zargi ɗan gidan Bola Ahmed Tinubu da yin garkuwa da shi. Biyo bayan ya ba shi cin hancin naira miliyan 100, shi kuma ya ƙi ansa, wannan dalilin ya jawo aka yi garkuwa da shi, a cewar shugaban ɗaliban Najeriya.
To Lagos to meet with Seyi. I met with Seyi and the Minister for Youth. The Minister for Youth, when he saw me, he hugged me in Lagos. We talked, and I was to be offered 100 million naira. But the thing is, it's not all about money. There are things which I stand for. You cannot ask me to begin to promote a president who has not done something for me to say he has done it. If he does something good, I will promote him.
Kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa, wato shugaban ɗalibai yana faɗin cewar an gayyace shi jihar Lagos domin tattaunawa da Seyi Tinubu, wanda sanadiyar wannan zuwan ya haɗu da ministan matasa ma, wanda dalilin haka shi ministan matasan ya rungume shi. Bayan wannan dalilin, daga bisani aka buƙaci shi shugaban ɗalibai da ya karɓi cin hancin naira miliyan 100 da akan ya sauka daga kan wata manufa a abin da ya shafi harkar gwamnati. Inda shugaban NANS ya faɗi cewa shi fa wannan magana ko kuma wannan abin da ke faruwa ba fa magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta al'ummar da suke tare da shi. Yake muku labari ya koma gajere, kai har ƙarshen bidiyon sama da ke na da tsayi, yake faɗin cewar bayan wannan dalilan ne to ya dawo, kuma sanadiyar hakan yasa sai aka yi garkuwa da shi, wanda bayan an kama shi an yi garkuwa da shi, suka lakaɗa masa duka kamar yadda kuke gani a cikin hoton nan. Bayan wannan dalilin ne yasa yake tunanin cewar ai waɗannan mutane da suka yi garkuwa da shi suna da alaƙa da Seyi Tinubu. Wannan dalilin yasa ya zargi ɗan gidan Bola Ahmed Tinubu da shi ya yi garkuwa da shi. Ta nan tsagin kuma, Seyi Tinubu ya wallafa a shafinsa na Instagram a story, inda Seyi Tinubu yake cewa shi fa bai ma taɓa kiran wani taro da za a zo a tattauna a jihar Lagos domin a tattauna da shi Comrade Isa ba. Sannan baya ga haka ya ce shi "I have never knowingly met him before." Ya ce shi bai ma taɓa sanin ma ya haɗu da shi a rayuwarsa ba. Sannan ya ƙara da cewa shin akwai wani guri da na taɓa zuwa da 'yan iska, ma'ana irin like mutanen banza wanda har za su iya dukan mutum ko su yi garkuwa da shi wani guri? Wannan tambayar kuma da kuke ƙasar Najeriya ko za ku iya bada amsa. Inda a ƙarshe Seyi Tinubu yake faɗin cewa duka waɗannan zarge-zargen fa da shi Comrade Isa yake masa, waɗannan abubuwa ne wanda ba su da tushe, ma'ana abubuwa ne wanda suka yi tsauri, saboda haka ba ma gaskiya ba ne. To a ƙarshe dai babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shi ne, shin kuna ganin wane ne fi gaskiya a cikin su? Seyi Tinubu ya ce bai taɓa zuwa da 'yan iska wani yanki a cikin Najeriya ba. Shi kuma shugaban NANS ya faɗi cewa Seyi Tinubu sanadiyarsa ne yaransa suka yi garkuwa da shi har suka masa tsinannen duka. Shin wanne kuke ganin ya fi gaskiya? Wanda ya sani ya ba mu amsa.